Makallahu, ga ka a wajen wannan taro mai albarka, taron ƙara juna sani wanda wannan da'ira mai albarka take shiryawa.
Na'am. Alhamdulillah.
Muka duba da shekarun da suka wuce, kusan duk shekara da kai ake wannan taron.
Alhamdulillah.
Wani irin ci gaba aka gani ana samu daga lokacin baya zuwa yanzu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa ci gaba, shi lamarin Allah dama ai ko da yaushe akan ci gaba yake, illa kai da kake yi a cikin aikinka za ka fuskanci cewa ya Allah ya karɓi abinka.
Gaske.
To a taƙaice ba a tsawaita za ba, za a ce alhamdulillah yanda bisharori suke bayuwa, alhamdulillah ana cikin ƙabuli, cikin liɗifin Allah insha Allah ana samun ci gaba, ana samun ci gaba sosai da sosai.
Shekarar da ta gabata, kasidar da aka yi ta tafi ne akan mahaifan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shekarar kuma sai aka juya salo aka tafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sha'iran annabi suka yi.
La ilaha illallah.
Yawa, to me shi zai ce mana game da irin salon wannan?
Eh, ai wannan yana da kyau, wanda kuma in ba manta ba, in dai na iya tunawa, kamar na taɓa magana mai kama da haka.
Na'am.
Zama na ce sha'irai suna da wani maudu'i da suke tattaunawa wanda zai iya isar da sako a cikin ɗan takaitaccen lokaci.
Na'am.
Kaga wannan hanyar dama mai kyau ce, kuma wannan abin da aka ɗauka mai kyau ne.
Na'am.
Kawai abin da ka faɗa, su Ahlul Bait ba su buƙatar ka sa musu hannu, ba su buƙatar wai sai dole sai an yi ne. Su wajibi ne, a lokaci ya gangara. Annabi alaihi salam ya faɗa, dole mulkin halittar Allah yana hannun shurafa'u. Mulkin halittar Allah yana hannun shurafa'u, wanda abu ne mara daɗin ji, kamar tun bayan tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rafi'ul ala ya zama an kuntace su.
Na'am. Na'am.
Kuntatar kuma har wa yanzu nan tana gangare, amma cikin taimakon Allah an samu wayewa. Mana ba mu labari, mu ba mu san lokacin ba gaskiya, har ga Allah. Akwai sandan mutum ya ce Sida Fadima ko yana ƙoƙarin ya ce Hassan da Husaini, yana tsoron ya faɗa saboda kada a nasabta shi da wani firka wacce take ana ganin su suka ɗauki abin da gaske. Amma alhamdulillahi yanzu yana daga ma tasirin har da ya kai wasu jamhuri, musamman na masu isar da sako a janabin Annabi alaihi salam, su kalli cewa tabbas fa wannan abin tabbas yanzu ba abin a ji tsoro ba ne. Har ta kai ba ma wai yanzu a an wuce ana jin tsoro, an wuce yanzu in ba ka yi ne ba a yi da kai kawai. Eh, lamarin alin gidan Annabi kana ajiye shi kawai, Allah ma daga azatin ka zai nuna ma bai yi.
Za a ajiye ka.
Eh, dama kuma wannan sharaɗi ne. Annabi sallallahu alaihi sallama babu abin da ya bar mana ya ce in dai muka riƙe, muka tabbatar mun riƙe, ba za mu halaka ba face Qur'ani da 'ya'yan gidansa. Annabi ya yi wasiya mai ƙarfi, wata kuka kuka Allah ya astaghfirullah, ba nau'in kukan da Annabi alaihi salam bai ba akan ahalin gidansa.
Gaskiya ne.
Wanda dama kuma duk abin da Allah ya mana mai tsada ne a wajensa, to fa gaskiya ƙalilan ne.
Na'am.
Wa qalilan min ibadiy shukur, wa qalilin kaza, wa qalilin kaza, wa qalilin kaza, haka Allah ke isa. Idan ka ga abu mai tsada a wajen Allah, to ka je ka same shi, za ka ga wasu ‘yan kaɗan ne suke da ƙoƙarin su ga sun samu abu. Saboda lamarin gaskiya yana da girma, kan na cika ka da surutu, abu ne wanda bai buƙatar sai na ce ma komai a kai, abu ne wanda dole sai an yi. Kuma amma mutane sun fara fahimta cewa dole sai an yi, kuma suna ɗauka suna yi, musamman sha'irai. Alhamdulillah, a wannan shekarar na samu da yawa daga malaman da ba sa iya magana akan ƙabiya wacce ta faru, wacce yanzu ta gabace mu da ɗan lokaci ba mai nisa ba. Malamai da yawa sun ɗauka sun tunatar da mutane, kuma na taɓa faɗa tun wajen shekara 5 baya, na ce ko ka faɗa ta hanyar da ake so ko hanyar da ba kwa so ɗin, tana gaya ‘ya'yanku su koma suna bin hanyar da ba kwa so ɗin. Don haka ku faɗa ku ɗin, ku ga iyaye, ku ga ‘ya'yanku, kuma dama umarnin Annabi ne. Addibu auladakum ala salatu wassalam, hubbu nabikum wa hubbu ahli bait. Da haka ka ko ta za ka koyar da san abu ba a san shi ba, dole sai ka sanar da ‘ya'yanka suwa wane ne, wace ce Fadima, wane ne Sayyidi Ali, wane ne Hassan, wane ne Husaini, wace ce Zainabul Kubra, wane ne wane. Dole ne ka san su. Wanda a yanzu da kake maka magana, da nan ce da Allah, ayan Sayyidi Ali nawa ne?
Na'am.
Ayan Sayyidi Ali nawa ne? To ka gani, to za ka gani Ba ma a san gaban abin ba, ba a san bayan abin ba, ba a san ya yake ba, ballantana a ce za a yi magana a kai. Da haka yan uwa a dage, abin da zan dan takaita, a dage a je a nemi ilimi akan manzala da 'ya'yan gidan manzan Allah, a nemi ilimi akan manzala da 'ya'yan gidan annabi. Wannan farilla ne, wannan yanda sai dole kai sallah, dole sai ka so 'ya'yan gidan annabi, dole sai ka san su, kuma dole sai ka bi su. Wannan farilla ne, ba wai dan Allah kai ba ne, dole sai ka yi. Ai abuwa, Allah ƙara mana.
To shaida akwai wata tambaya da zan, amma an riga an dunkule ma an ba da amsa ta.
Wane mutum?
Amma kamar yadda duk shekara ba za mu sake ka ba sai an ba mu wannan baitin da aka dora, to haka yanzu ma muna roƙon za a ba mu shi.
To yana cewa baitin ƙa'idar Allah ce a bi ku an saka sharaɗi, wanda ya damu da ku yana da farkon mafaɗi. Hassanai ne subɗai ne, shehu ba shi da lodi, aman hausu bi dara in koɗa ku su ji alibaitin nabawi.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ƙara kusanci, Allah ƙara siya.
Aminu ita mana hoton.
Masha Allah.